Kuma yanzu yau Madar za su yi wasa ne da UEFA da FIFA da Man City da Barcelona da Atlantico da Chelsea da Liverpool, duk gaba ɗaya sun haɗu ba ta san Madari. Su kuma Madari su kaɗai ne saboda sun iya, sun fi ƙarfin kowa a Champions League.
Ma'ana kana kafa hujja da cewar ko da an ci ku ba an ci ku ba ne na Allah da Annabi waɗancan ne suka ba da.
Ba ma za a ci mu ba saboda mun fi ƙarfin su, mun fi su sanin wannan gurin.
Amma ina mai tabbatar maka da cewa in ba wani kadaru ba, definitely Arsenal za su yi defeating wannan wasa a yau.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Sunana Umar Bashir Bello Galadanci.
Tare da ni Muhammad Bello Tuba Galadanci. A daren yau ƙungiyar Arsenal za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar Real Madrid.
Wannan wasa an daɗe ana ta fatan ya za a buga wannan wasa a daidai wannan lokaci, kuma gashi ta haɗa.
Tabbas wannan dalili ne ya sa muka fita muka ji ra'ayoyin magoya bayan ƙwallon ƙafa domin mu ji daga bakin su yaya suke ganin wannan wasan zai kasance a wannan rana.
Tabbas haka yake, Malam Walid. Masu kallon mu, ku bibiye mu domin jin yadda ta kasance da waɗanda muka tattauna da su.
Me ku
Magoyin bayan wace ƙungiya ne?
Real Madrid.
Real Madrid. To ga wasa ya kama
Real Madrid. Ya yo ai
ya kama ku kai ku da wayanda kuka daɗe kuna nema, su ma sun daɗe suna nema.
To ai su ba sa farin ciki da haɗuwar mu da su. Saboda sun san yanzu akan kadamin mu muke yanzu a Champions League, cewa aka ba za mu fito ba, za mu faɗa relegation. Amma an zo fagen Champions League a duniya, in kana son ka ji daɗi to ka tafi Real Madrid.
To aka ce tarihi yana maimaita kansa. Ba ka gudun cewa tarihi ya maimaita
Tarihi yana maimaita kansa, amma ba akan wasan Champions League ba. Ai mun fi ƙarfin kowa a Champions League.
Ba aka ce Arsenal su ba san bari ba.
A'a.
In dai akan Madrid ne.
A Ingila ne suke sun raina kowa. Su kansu da aka haɗa ai gaban su ya faɗi. Da aka je su aka ce Madrid versus Arsenal. Saboda sun san sun zo ya kifa. Saboda iyayen gidansu ma Man City, kun ga yadda muka da su. Su muka kora. Kuma wannan tarihi zai maimaita kansa. Shekarar da muka yi wa 'yan Germany, Bayer Leverkusen, Dortmund, Bayern Munich, muka zarge su a jere muka ɗauke kofin. To su ma haka za mu sako su a layi, amma kash sai aka yi rashin sa'a su kuma 'yan Ingila su biyu ne a layi. Na so a ce akwai Liverpool da su za mu yi semi final. Kaga sai mu share sai mu wuce gabaki ɗaya.
To wane irin ƙarfin gwiwa ne da kai haka kake wannan lissafin gashi?
Ƙarfin gwiwa ta saboda na fi kowa iya Champions League. Kuma yanzu yau Madar za su yi wasa ne da UEFA da FIFA da Man City da Barcelona da Atlantico da Chelsea da Liverpool, duk gaba ɗaya sun haɗu ba ta san Madari. Su kuma Madari su kaɗai ne saboda sun iya, sun fi ƙarfin kowa a Champions League.
Ma'ana kana kafa hujja da cewar ko da an ci ku ba an ci ku ba ne na Allah da Annabi waɗancan ne suka ba da.
Ba ma za a ci mu ba saboda mun fi ƙarfin su, mun fi su sanin wannan gurin.
A baya Arsenal ta ci ka, to yanzu baka tunanin za ta sake maimaita?
Wannan Arsenal ta ci Madara a wannan lokacin, in za ka koma tarihi 2006 ne. A lokacin in za a koma tarihi za a rubuta wasan, an san Madara a lokacin suna da matsaloli. A lokacin shekarar mu ba Champions League. Shekarar mu ba Champions League, sai da muka shekarar 9 ba mu ɗau Champions League ba. Wannan ciwon yana damun Madari.
Kafa ka manta
Amma yanzu da muka zo muka ɗauki 15, yanzu na 16 muke kallo. Tun da muka ci na 15, president ɗinmu Paris, mai girma Paris, ya ce yanzu ba abin da ke kallo sai na 16. Kamata ya a ƙyale mu ɗauki dozin biyu sai mu ƙyale kowa.
Masu kallon mu, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kenan inda kuka ji mu da shi, ko in ce kuka gan mu da shi, yadda ya bayyana sharhin wasan nasa a daidai wannan lokaci.
To daga bisani kuma ga wani shi ma magoyin bayan Arsenal, shi ma bari mu ji daga bakin shi.
Gaskiya dai ya kamata.
To alhamdulillah, wannan magana da kai haka take, domin wannan wasa kusan da a cikin wasannin da za a yi a cikin wannan mako, a cikin wannan lokaci, ba wasan da zai ɗauki hankali ko kuma ya ɗauki hankali wanda kuma duniya za ta tsaya ta saurare shi irin wasan Arsenal da Real Madrid. Wasa ne wanda za a buga shi fiye da inda ba a zato. Arsenal akan lokacin su suke, amma ina mai tabbatar maka da cewa in ba wani kadaru ba, definitely Arsenal za su yi defeating wannan wasa a yau. Injury akwai shi na players, so amma ba player ne guda ɗaya yake iya ciwo Arsenal ball ba. Daga midfield ɗinsu har wings ɗinsu har defense ɗinsu, duk anyone yana iya cin ball a ciki. Muna da injury, amma wannan ba zai kasance zai sa wai gwiwan mu ta sanyi akan defeating ɗin Real Madrid ba. In aka zo wasan nan, za mu yi defeating ɗin Madrid da ƙwallo guda uku ba ko ɗaya, insha Allah.
Ka san mun tattauna da ƙungiyoyi mabambanta kamar irin su Barcelona, Bayern Munich, mun ji nasu ra'ayoyin, su ma bari mu ji daga bakin su.
To je mu ji su kuma me suka ce.
To ni dan Bayern Munich ne, kuma mu ma da za mu yi wasa a Inter Milan.
Madrid ba su da kyau gaskiya, kusan suna da attack, suna da goalkeeper, ba su da central midfield, ba kuma suna da defense line. Sannan kuma idan an kalli wasan su da ya gabata, yanayin yadda suka yi nasara against Atletico Madrid, sai da aka cuci Atletico Madrid sannan suka iya samun suka kai labari. Kuma a tarihinsu sun saba dama a taimake su a wasa irin wannan. So in dai Arsenal za su yi ƙoƙari su hana ba da irin wannan gabar da ake taimakon Madrid, to za su cinye su. Arsenal on the other hand kuma yara ne, ba su da experience gaskiya na Champions League, amma suna tarihi akan Madrid. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma yara ne wanda suke da jini a jika. Sannan gaban Madrid, attack ɗinsu suna da ego. Idan 'yan Arsenal suka iya frustrating ɗin Vinicius da Mbappe, to magana ta ƙare. Za su zama cikin damuwa, cikin fushi, wannan kuma zai sa a cinye su. Tasirin mai horarwa Ancelotti ya yi ƙasa gaskiya, saboda in ka kalli a league baya ƙoƙari, a Champions League ma gashi nan dai sai da taimako yake kai labari. Copa del Rey ma dai gashi nan dai duk abin ya zama abin da ya zama. So dan yana da experience a da, shekaru suna iya canza. Za ka kalli kwasa-kwasai da yawa. In ka tuna lokacin Alex Ferguson na Manchester United, lokacin da shekaru suka tura sai ya zama na abun baya yiwuwa, saboda an samu dabaru na zamani wanda da su ake yayi. Shi sa a lokacin sai ya zama na Guardiola ya zo ya fi ƙarfin kowa, saboda matashin coach ne ya zo da dabaru na zamani. Idan tarihi za mu kalla, to Arsenal za su cinye Madrid. Idan gogewa ce ta kofin, Madrid sun fi kowa.
Shi tarihi wani lokaci a ƙwallon ƙafa yana maimaita kansa. Amma iya ƙadamin da ita Real Madrid take ciki na wannan kofi na Champions League, in dai za a faɗi gaskiyar lamari, to kulab ɗin da zai dakatar da ita da samun nasara a cikin wannan rukunin da ake ciki yana da wahala. Za a nuna musu gogewa akan harkar. Su kuma na san za su iya bakacin ƙoƙarin, amma gogewa za ta yi aiki a wannan wasa da za a yi. Irin dagewar da su Madrid suke yi da 'yan wasan su, to shine zai ba su nasara akan wannan wasa.
To Malam Umar, ka ji yacce magoya bayan Barcelona da Bayern Munich da sauran ƙungiyoyi su ma suka
Suka faɗi ra'ayi, gaskiya ne, gaskiya ne. Ka san Malam Walid, mun samu zarafin tattaunawa da ainihin Ridwani Idris Malika Garu, masanin harkokin wasanni da sharhi a gida Najeriya. Mun samu zarafin tattaunawa da shi, shi ma inda ya
Ka san dai a wannan fagen ne, ka san shi an gajiya.
An ga yau, shi ma gashi nan ya bayyana mana yadda yake ganin za ta kasance a daidai wannan lokaci.
To mu je mu ji nasa sharhin da ya akan wannan wasa na yau.
Yau rana ce ta karan batta tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Andalus, wato Spain, a gasar zakarin nahiyar Turai ta wannan shekara ta 2025 da ake. Masu bibiyar harkokin wasan ƙwallon ƙafa a duniya, yau abin da ake cewa kallo ya koma sama shi za a yi, domin mafiya yawa wannan wasan suke jira su gani, tunda dai ba za a sake, zai wahala sai an sake haɗuwa Barcelona da Real Madrid a wannan gaba. Amma ƙwallon ƙafa ce. Amma haɗuwar Arsenal da Real Madrid yau haɗuwa ce da ake gani ba wai ƙungiyoyin guda biyu su ne abin kallo ba, a ƙasashen kansu, Ingila da kuma Spain. Domin yanzu idan ka je wuraren masu bibiyar harkokin wasan ƙwallon ƙafa, duk magoya bayan ƙungiyoyin da ke ƙasar Ingila, duk da irin hamayyar da ke tsakaninsu, musamman 'yan Manchester da Arsenal, mafiya yawan za ka samu cewa mu fa yau Ingila muke yi. Haka idan ka je za ka samu waɗanda ke goyon bayan Real Madrid, masu goyon bayan Barcelona da masu goyon Valencia da sauran ƙungiyoyi da suke a Spain, za su ce mu fa yau madara muke yi. Saboda haka kowa yau ƙasar sa yake kallo. Amma babbar rigimar da take a ƙwallon, dukkanin ƙungiyoyin guda biyu ko a cikin ruɗu yake. Ita Real Madrid tana ruɗin ita take riƙe da kambun gasar, amma shi Ancelotti mai horar da 'yan wasa riga ya kare, ya ce ba lalle ba ne ba fa ya back to back, wato ya maimaita ya koma da wannan kofin, domin ya riga kuma ya haƙura da La Liga. Damar da ta rage masa shine ya tara wannan ɓangaren na gasar zakarin ƙasashen Turai, wanda ana sa ran in ya wuce gabar yau akan Arsenal, to wataƙila ana kallon zai iya kai bantansa ya zama ya kai ƙarshe. Ita kuma Arsenal, ita ma a wani ƙadami take. Na farko, tana bin Liverpool dab da dab a gasar cin kofin Premier na ƙasar Ingila da ake. Sai dai ba lalle ba ne ita ma ta riga ta tazara, saboda Liverpool ta riga ta mata tazarar da ba za ta iya kamo ta ba. Saboda wannan wasan ne wasa ne shi kansa mai horar da 'yan wasa a na Arsenal yana ganin wasa ne, kuma tarihi ya nuna kusan haɗuwa shida da suka yi ko ta bakwai da za a yau, da wahala za ka ga ko dai canja ras tafiyar kan kankan ake yi, da wahala ka ce yau ga wanda yake a gaban wani a samun nasara a wasa irin wannan. To amma matsalar ne sai suka yi rashin sa'a a wannan makon da ya wuce, duk a wasannin ƙasashen su suka samu koma baya.
Aka Real Madrid ba zata, ba ta zaci Valencia za ta samu nasara a kanta ba, sai nasara a kanta a La Liga. Arsenal ba ta zaci Everton za ta yi mata taurin hancin da za su yi canja ras suka tashi 1-1 ba, wanda dukkanin shi wasa kullum yana tarihi na maimaita kansa. In ka sake ka fara yin rashin nasara a wasa, to zai wahala kan ka dawo kan kadamin abin da kake so.
Da kai batu na tarihi, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna yawan faɗar wannan abun, za su ce in za kara nan tarihi ne zai maimaita kansa. Su ma kuma daga ɓangaren Real Madrid su ma suna cewa ai tarihi zai maimaita kansa saboda su a wannan gasar ba sa jin bari. Ya kai duba da wannan
Abu ɗaya ne zai cuci Arsenal a wasan, ba gurinta ba ne. Kasa wanda san cewa gurinta ba ne, shi kansa buga gasar zakar nahiyar Turai ɗin ƙwarewa ce da iyawa da kuma saba. Akwai salo, dan baka san shi ba a gurin sai a cuce ka ko a yaudare ka. Sai dai kuma akwai wani abu da ake kallon mai laya kiyaye mai zamani. Arsenal yanzu a wata gaba take na ɗan karanta ya fara kawo tsaiko, wataƙila Arteta ya gano bakin zaren irin ƙalubalen da ya riƙa fuskanta a horar da 'yan wasan na Arsenal, wanda da shi ne ca ƙalubale da cari da cewa ya ma ajiye ba su guri, su suna ganin ba a taɓa samun koma baya irin sa.
Ganin tasirin masu horarwa?
Ancelotti ya fi shi ƙwarewa ai da gogewa. A tarihi da ƙwarewa, sai dai akwai abu ɗaya: shi Ancelotti yana saurin hawa sama idan yana buga wasa babba, baya iya jure ƙalubalen da yake fuskanta a cikin wasa.
Baya jure matsi.
Matsin yau zai dinga kai komo. Su kuma 'yan Arsenal 'yan tano na 'yan tagaraz ne su, wani zubin cin ma ba damun su yake yi ba, suna son da irin kawai a buga a je a kai a dawo a taba, irin ba ni in bakan nan ita suke so a riƙa. To amma gabar da ake shine jarin su yayi ƙasa, wannan kofin suke sa ran su ɗauka, darajar ƙungiyar ta dawo, tattalin arzikin ta ya ƙara ɗagawa sama. Amma baka sani mai da champion back to back ba ƙaramin aiki bane, Admiral akwai jan aiki a gaban.
Masu kallon mu, ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment section ɗin wannan bidiyo. Da zarar an tafi hutun rabin lokaci, mu kuma za mu karanta shi ba tare da ɓata lokaci ba.
Kasance da mu domin jin labaran wasanni da